Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka zubar da ciki yake da haɗari. Idan za a ce jinjiri ne ake maganar rabonsa a gado, ina ga hukuncin mutumin da ya ƙoƙarin kashe jinjirin kafin ma ya zo duniya? Kai daga nan za ka gane wannan bai dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka duk malaman fiqhu sun yi ijma'i ala hurmati qatlil jani. Haramun ne musulmi yayi wani abu da zai sa ya kashe jinjiri ba'da nafkhir ruhi fi. Idan har aka ce wannan jinjiri ya samu an busa masa rai bi mururi 120 yawman منذ bidayatul hamli, daga farkon ɗaukan ciki, idan jinjiri ya samu kwana 120, malaman suna kaf sun yi ijma'i cewar kisansa ba ƙaramin laifi ba ne. Fala yajuzu qatluhu bi hali illa idza kana istimrarul hamli yu'addi ila wafatil ummi, sai dai idan an kai ga haddi na larura wanda ita kanta uwa za ta halaka, wanda za a ce to za a ce to ranta. Akwai littafai na fiqh waɗanda in ka duba za ka kamar alqawaninul fiqhiyya na Ibnu Juzayyin a juz'i na 2 shafi na 70, ya ce wa idza qabida rahimul maniyya, idan har mahaifa ta karɓi maniyyi, lam yajuz at-ta'arrub lahu, to kawo cikas ga wannan maniyyin ba daidai ba ne. Matukar maniyyi ya shiga mahaifa a karantarwar musulunci, to ƙoƙarin ta'adi ga wannan maniyyin ba daidai ba ne. Sai cewa ashaddu min zalika, to abin da ya fi haka tsanani, idza tukhullika, idan ya zama har an fara suranta halitta, kaga ya fita daga asalin halitta na maniyyi ya fara canzawa. Duk sa'ilin da halittar ta fara canzawa, hukuncin yana ƙara tsanani. Wa ashaddu min zalika idza nufika fihi ruhu, idan ya kai ga an busa masa rai sai aka zubar da wannan ciki, fa innahu qatlu nafsin ijma'an. A wannan yanayi an tabbata an kashe rai, wanda duk malaman suna sun yi ittifaqi akai. Haka littafin Hashiyatul Imam Dusuki, mujallal nabi, shafi na 266: la yajuzu ikhrajul maniyyil mutakawwin fi rahimi, idan maniyyi ya haɗu a cikin mahaifa ba daidai ba ne a fitar da shi, walau qabla al-arba'ina yawman, ko da wannan maniyyin bai kai kwana 40 ba, domin ƙoƙarin fitar da shi shishigi ne ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa idza nufikhat fihi ruhu, idan ya kai ga an busa ma wannan maniyyin rai kuma fa haruma ijma'an, a wannan kan ya zama haram. Haka nan a littafin Nihayatul Muhtaj. Amma halatu nafhi ruhi fama ba'dahu ila alwad'i, idan har aka ce maniyi an busa masa rai, to har zuwa lokacin da za a haifi yaron, fala shakka fi tahrimi, wannan duk malaman sunna sun ce haramun ne. Wa amma qablahu, kafin a busa ma maniyyin rai, fala yuqalu innahu khilaful awwal, khilaful aula, bal muhtamil litanzih wa tahrimi. Kafin a kai ga busa masa rai, zubar da shi din laifi ne. Wa yaqwa tahrimu fi ma qaruba min zamanin nafhi li'annahu jarima. Idan har mutum ya kai ga an kusa a busa rai, kamar misali ciki ya kai wata 2, ya kai wata 3, ba a kai ga 4 ba, to haramun ne, saboda an kusa kai iyaka. Nisantar iyaka kuwa wajibi ne ga musulmi, saboda idan ya kai ga za a zub da cikin da ya kai wata 3, to za a iya kisa. Shi yasa malamin yake cewa ya taharimu fi ma qaruba min zamanin nafhi, duk sa'ilin da ciki ya ƙara girma, to haramcin zubar da shi yana ƙara tsanani. Bal muhtamilun litanzih wa tahrim, ya ce na'am, law kanat an-nutfatu min zinan faqad yutakhayyalu al-jawaz. Akwai malaman da ke cewa in dai cikin na zina ne, akwai wanda ke ganin uzurin kamar da sassauci. Yace ko nan ma babu hujja daga manzon Allah, saboda halitta guda ce. Falau turikat hatta nufika fiha fala shakka fi tahrimi. To sannan idan ko har aka kai ga zub da wannan ciki, kaga dole sai an yi kafara, baya ga cewa sai an biya diya. Idza kana janin qad nufikhat fihi ruhu, an kai ga busa ma jinjiri rai aka zub da shi, To dole sai an biya diya kuma sai an yi kafara. Dole ne. Yana kasancewa daga kwanaki 90 galiban min bidayatul hamli, inda hadari ke faruwa. Don haka yasa nisantar zubar da ciki shi fi dacewa ga musulmi. Wannan ya zo cikin Al-Mughni, mujallal na 12, shafi na 62, littafin Fatawar Lajina, mujallal na 21, shafi na 330.